Ɗalibai, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. A yau darasinmu na yau za mu yi dubi ne akan aikatau. Aikatau da Ingilishi ana kiransa verb. Idan aka ce aikatau, ana magana ce akan kalmar nahawu da ke ɗauke da aiki a cikinsa. Da zarar cewa duk kalmar da aka ambata aka fahimci cewa tana magana ce a game da aiki, wato tana nuni ne ga aiki, ko kuma a ce tana ɗauke da aiki ne a cikinta, wannan kalmar a nahawunce kai tsaye tana nufin aikatau ne. Misali su ne kamar ci, sha, yar, zubar, hau, taka, yanka, mutu, kwanta da sauran makamantansu. Dukkan waɗannan kalmomi idan aka auna su da kyau, aka sa su a cikin jimla ko a cikin lafazi, wato cikin furuci, za a ga sun haifar da cikakkiyar jimla mai ma'ana da ke ɗauke da aikatau, wanda ake iya kira jimla mai fi'ili, wato jimla mai ɗauke da kalmomin aikatau. Misali a cikin jimla, ina iya cewa Musa ya ci abincinsa. Ci a nan kalma ce da ke nuni ga aiki. Wani misalin a ce kaza ta zubar da geron da ke cikin kwano. Kaza ta zubar da geron da ke cikin kwano. Zubar a nan aiki ne. A ce akuya ta sha ruwa. Akuya ta sha ruwa, sha a nan aiki ne. Musa ya hau bishiya. Wannan hau ɗin aikatau ne. A ce ɗalibi ya karya fensirinsa. Karyawa a nan aikatau ne. Da haka, da waɗannan misalai da kuma wasunsu da ba mu ba da ba, da zarar an fahimci cewa idan aka ambaci ire-iren waɗannan kalmomi, za a ga cewa akwai wani umarni ko kuma aiki da dukkan sassan jiki kan gudanar ko kuma wani sashe na jiki kan gudanar, dukansu aikatau ne. A darasi na gaba za mu yi dubi ga ire-iren aikatau, a inda za mu yi dubi ne akan guda biyu kawai. Na farko za mu yi magana akan aikatau so karɓau, wanda a Ingilishi ake kiransa transitive verb. Sannan na biyu za mu yi magana akan aikatau ƙi karɓau, wanda shi kuma Ingilishi ana kiransa intransitive verb. Mu haɗu a karo na gaba, ku kasance tare da ni, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da viewing, ku ci gaba da subscribing. Allah sada mu da alheri har kullum. Yakubu Muhammad Harun.